لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da arzikin saduwa a wannan masallaci na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa a nan Bauchi, domin ci gaba da karatun Alkur'ani mai girma da tafsirinsa na neman albarkar Allah cikin wannan wata mai albarka na Ramadan. Yau muke 8 ga watan Ramadanin shekara 1447, wanda ya dace da 25 ga watan biyu na shekara ta 2026. Muna cikin Suratul Isra, mun yi karatu zuwa aya ta 57. Allah madaukakin sarki ya ce: "Qul ud'u alladhina za'amtum min dunihi fala yamlikuna kashfa ad-durri ankum wala tahwila. Ulaika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihim alwasilata ayyuhum aqrab wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna 'adhabahu. Inna 'adhaba rabbika kana mahdhura." Me Allah ya ce a gaba?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإن من قرية إلا نحن مهلكوها قبل يوم القيامة أو معذبوها عذابا شديدا. كان ذلك في الكتاب مسطورا. وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون. وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها وما نرسل بالآيات إلا تخويفا. وإذ قلنا لك إن ربك أحاط بالناس وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس والشجرة الملعونة في القرآن ونخوفهم فما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا.
Allah ya albarka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن من قرية إلا نحن مهلكوها قبل يوم القيامة أو معذبوها عذابا شديدا. كان ذلك في الكتاب مسطورا. وإذ قلنا لك وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها وما نرسل بالآيات إلا تخويفا. وإذ قلنا لك إن ربك أحاط بالناس وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس والشجرة الملعونة في القرآن ونخوفهم فما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا. Allah madaukakin sarki ya ce: wa in min qaryatin illa nahnu muhlikuha. Babu wata alƙarya, babu wata al'umma cikin al'ummomi na kafirai a baya, illa nahnu muhlikuha, face mu ne masu halakar da su, qabla yawmil qiyama, tun kafin ma tashin kiyama ta zo, aw mu'adhibuha azaban shadida, ko kuma mu azabtar da su da azaba mai tsanani tun a nan duniya. Kana zalika fil kitabi mastura, wannan ya tabbata a cikin littafi a rubuce. Wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kazzaba biha al awwalun. Ba komai ya hana mu Aiko da ayoyi irin waɗanda mutane ke tambaya akan a aiko da su ba, illa an kazzaba bihal awwalun, sai dai saboda waɗanda suke mutanen farko sun ƙaryata irin waɗannan ayoyin, sai muka halakar da su. Wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa, dama ba komai yasa muke aiko da ayoyi ba sai don tsoratarwa. Wa idh qulna laka inna rabbaka ahata bin nas, ka tuna yayin da muka ce da kai ai Ubangijinka ya kewaye mutane da saninsa da kuma ƙudurarsa akan kowa da komi. Wa ma ja'alna ar-ru'ya allati araynak, ba mu sanya abun ganin idon nan wanda muka nuna maka ba, illa fitnatan linnas, sai don ya zama jarabawa ga mutane, wa shajaratal mal'unata fil Qur'an, da kuma la'antacciyar bishiyar nan da aka ambace ta cikin Alqur'ani. Wa shajaratal mal'unata fil Qur'an wa nukhawwifuhum, kuma muna tsoratar da mutane, amma fa ma yaziduhum illa tughyanan kabira, sai dai ba abin da yake ƙara musu sai ƙara kangarewa mai girma. Ayoyin da muka karanta a baya, Allah ya gaya mana yadda ya tanadar da azaba ga waɗanda suka kafirce masa, kuma ya ce dukkan mutane nagartattu da bayin Allah masu tsoron Allah suna tsoron azabar Allah. Ya ce wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna azaba inna azaba rabbika kana mahzura. Dukkan waɗanda wasu ke ɗaukawa a matsayin su ma iyayen giji ne, su ma suna iya biya wa wani wata buƙata, suna iya amsa addu'a, suna iya tasiri akan Allah ya yi ko kar ya yi. Allah ce su ma masu nema ne a wurin Allah, kuma suna kwaɗayin samun rahamar Allah, suna kuma jin tsoron azabarsa. Sai Allah ya cika a waccan ayar da cewa haƙiƙa azabar Ubangijinka abun tsoro ce. To shine nan Allah sai ya ci gaba don ya gaya maka yaya irin azabar Allah take, banda ta lahira ma fa akwai ta duniya. Wa in min qaryatin illa nahnu muhlikuha, babu wata alƙarya cikin waɗanda a baya suka yi zamani. An ce alƙarya ana nufi gari, wannan garin sawa'un ƙarami ne ko babba, kowane irin civilization, kowace irin nation, kowace irin al'umma da suka rayu a baya, illa nahnu muhlikuha, mu ne masu halakar da su. In ka ji wata al'umma bata sha da daɗi ba, Allah ce mu muka yi aikin. In ka ji waɗansu sun rayu sun ji daɗi amma an katse daɗin, an halakar da su, sun zama labari da tatsuniya, mu muka yi. Wa in min qaryatin illa nahnu muhlikuha qabla yawmil qiyamah. Allah yana faɗa ma al'ummomi ne su ji tsoronsa wajen kar su tsokano azabarsa, saboda shi Allah yana iya azabtarwa ba fa sai an je kiyama ba. Illa nahnu muhlikuha qabla yawmil qiyamah, mu ne masu iya halakar da al'umma tun kafin ma tashin kiyamar ta zo, idan suka dace da ƙaddarar Allah ta dace da fushinsa a kansu, sai Allah Maɗaukakin sarki ce su tattara su bar masa ƙasarsa. Shi ko Allah idan ya ce ka fita ba tare da daɗin rai irin wannan ba, to ba za ka ji daɗin fitar ba. To shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce sai ya fatattake su tun a nan duniya. Aw mu'adhibuha azaban shadida, ko kuma mu yi mata azaba mai tsanani. Ba mu ce a halaka su gaba ɗaya irin abin da aka yi mutanen Annabi Nuh, Annabi Hud, Annabi Salih, Annabi Lut, wanda za a zo a ce a halaka kowa sai dai waɗanda suka yi imani ba. A'a, Allah yana iya ya bar ku amma ya rinka gallaza muku azaba. Azabar yunwa, azabar rashin kwanciyar hankali, azabar fatara da talauci, azabar annoba, azabar cututtuka. Wannan yana ɗaya daga cikin azabobin da Allah zai iya ɗanɗana muku tun a nan duniya, ba wai sai kun mutu ba. Sai zama kuna rayen amma rayuwar bata muku amfani ba. Kuna rayen amma kamar ba kwa raye. Sai zama wanda ya mutu ma ta ya fi ku jin daɗi. To shine ma'anar wancan ya halaka ku duk kun mutu, wannan kuma bai halaka ku ba, Amma yana azabtar da ku ɗaya bayan ɗaya, ko kuma ya haɗa ku gaba ɗaya, amma ba ku mutu ba, sai dai ba ku ji daɗin rayuwar ba. Kuma wato harsasai da Allah ke amfani da su wajen harbawa akan mutane don ya musu azaba suna da yawa ai. Harsashin yunwa kaɗai in Allah ya ɗora wa mutane ai ya ishe su. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawf, ko Allah ya sanya wa mutane tsananin tsoro da rashin zaman lafiya da rashin aminci. Wannan ya kashe wannan, wannan ya kashe wancan, wancan ya kashe wannan. Fitina ta dan fara lafawa a nan sai ta bullo ta can. Wannan ma kaɗai azaba ce, azaban shadida. Wal ju', ko Allah ya aiko muku da yunwa. Kun yi noma amma ba a samu albarka ba. Kun yi noma gashi nan kana gani sai dai ka gansu a tirela ana wucewa da su, amma yayi tsadar da kai ba za ka iya saya ba. Wannan dai yana cikin azabar Allah mai tsanani. Ko manomin ya noma amma shi ma bai samu ya amfana ba, ya tara ya noma ya sayar kuɗin kuma ya zo bai amfana da shi ba. Wannan ma duk azaba ce. Shine naqasun minal amwal wal anfus, da Allah ya kawo muku cututtukan da za ku yi ta mutuwa da annoba, wa samarat, da ƙarancin kayan cimaka. Duk wannan yana daga cikin azabobi da Allah zai iya ɗorawa mutane tun a nan duniya, ba dole sai ya halaka su ba. Aw mu'adhibuha azaban shadidan kana dhalika fil kitabi masdura. Wannan ya tabbata a cikin littafin Allah a rubuce, bi ma'ana maktuban mahfuza, a rubuce yake kuma a kiyaye, cewa duk waɗanda suka saba ma Allah a wannan duniyar ta hanyar sun ce a basu aya sai aka basu, sai suka ƙi su yi aiki da ayar. An fahimta? To Allah Maɗaukakin sarki zai iya kama su ko ya halakar da su ko ya saukar musu da azaba irin ta suna gani a duniyar ba su mutu ba, amma suna wata irin rayuwa ta thumma la yamutu fiha wala yahya, shi bai mutu ba kuma shi bai rayu ba. Shine kana zalika fil kitabi mastura, wannan a rubuce ke a cikin littafin Allah cewa in kuka yi sai ya muku. Wa ma mana'ana an nursila bil ayat, ba komi ne ya hana mu mu rinka saukar da ayoyin da su suke nema ka yi musu ba. A cikin wannan surar a can gaba za mu ji yadda aka riƙa yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tambayoyi na ƙurewa, na keke da keke, wai su ga cewa in shi annabi ne da gaske. Lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a aw takuna laka jannatun min nakhilin wa 'inab fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira aw tusqita as-samaa'a kama za'amta alaina kisafa aw ta'tiya billahi wal mala'ikati qabila aw yakuna laka baytun min Zukhruf aw tarqa fi as-samaa' wa lan nu'mina liruqiyyika hatta tunazzila alaina kitaban naqra'u. Kun ji ƙalubale. Suka ce ba za mu yi imani ba sai ka nuna mana wata aya da za mu tabbatar kai manzan Allah ne. Wa'azi zalla da ayoyin da kake karanta bai isa ba. Abinda muke so kai mana shine wannan garin na Makka da babu ruwa a ciki, ka sa kawai ruwa ya bubbugo, kawai mu ga wurin ya zama fadama, kawai mu ga wuri ya zama ruwa yana fitowa, ga kogi ga idandunan ruwa, ana wahala kafin a samu ruwa. Suka ce ba za mu yi imani ba sai mun ga idon ruwa ya bullo a cikin Makka. Kun ji ɗaya? Allahn da suke ƙalubalantarsa ba zai iya ba ne? Zai iya. Me yasa bai yi ba? Shi da abin da yake faɗa a cikin wannan ayar. Hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a aw takuna laka jannatun min nakhilin wa 'inab. Ko kuma muga kana da wani lambu wurin hutawa wanda a cikinsa akwai gonakin dabino akwai kuma inabi wanda ake shigowa da su daga ƙasashen waje, mu ma muna so mu gani. Ai wurinsu sahara ne da duwatsu, ba zai iya ɗaukan shuka ba, amma su suka ce sai mun ga akwai lambu wanda zai zama wuri mai kyau da dausayi, sai ka canza mana ƙasar nan ta koma wuri mai dausayi irin na sauran ƙasashe. Fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira, ta yadda zamu ga ƙoramu suna gudana a ciki yadda muke ganin lambuna a wasu ƙasashe.
Kai ma ya zama ka mana a nan, in ka mana sai mu yi imani. Shine aw takuna laka jannatun min nakhilin wa 'inabin fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira aw tusqita as-samaa kama za'amta alaina kisafan. Ka ce mana wata rana sama za ta ruso ai, idan sama'un shaqqat, idan sama'un fatarat. To yanzu muna so a yi haka, ka sa sama ta ɗan faɗo haka, wani ɗan wuri ya faɗo pap, sai mu gane kai annabi ne na gaske. Aw ta'tiya billah, ko kuma duk wannan ma a bar shi kawai, a zo da Allah ya zo ya mana bayani cewa shi ya aiko ka da gaske. Ma kawai kai ka zo kana ta magana ka ce Allah ne ya aiko ka, ina Allah? Ka zo da shi, sai ce wannan shine manzona, kun ji mun ji, to sai ku yi imani da shi, ka zo mana da shi. Kafirci ba abin da ba zai sa mutum ya yi ba. Wannan tsabar iskanci ne, karka ɗauka zai sa su yi imani ne ba. Aw ta'tiya billahi wal mala'ikati qabila, ka zo da shi da mala'ikun da kake cewa akwai mala'ikun nan, su zo tare suna kallon juna, an yi layi haka, ayi abu a cikin tsari, ga sunan sun yi layi kuma muna ganin su suna ganin mu haka ido da ido, ba ko a zo har sai a tafi ba, a'a mu yi bagara haka kabila, muna kallon su suna kallon mu haka, sai a yi jawabi, sai mu fahimci abubuwa duka yadda suke, sai shi tafi. Amma kai kaɗan ka zo ba mu taɓa ganin mala'ika ba, sai ka ce kun yi magana da shi, mu ina muka ba wannan ba za mu gane ba. Aw yakuna laka baitun min Zukhruf, mun ga kai ma talaka ne ba, baka da komi, ya za a ce Allah ya zaɓe ka kuma ya kasa baka ko gida mai kyau? Ya kamata mu ga kana da gidan zinari, sai ka zama daban, sai mu ce kai wannan da gaske manzon Allah ne, ya zama daban, ga kana rayuwa a kai, amma ba irin wannan rayuwar kawai kana rayuwa cikin mu, a wannan ba zai yiwu ba. Autar kafin sama, suka ce kai bai cika ba ma, tunda ka ce Allah ba zai zo ba, mala'iku ba za su zo ba, to kai ka je ka haura sama. Sun yarda da cewa Allah a sama yake, shi yasa suka ce haka. Iyayen gidansu, iyayen gijin da suke bauta musu, allolinsu a nan suna ƙasa, Allah kuma yana sama. Sai suka ce autar kafin sama, ka je sama, amma in za ka haura tarka muna ganin ka kana takawa ɗin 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 kana hawa har muga ka ɓace ja ka tafi. Sai suka ƙara suka ce in ka je ma fa kar ka mana rufa ido, walan nu'mina li ruqiyyika, ko ka hau ba za mu yadda ba tukunna, hatta tunazzila alaina kitaban, sai ka zo mana da takarda, written note na qara'uhu, wanda a ciki an rubuta takarda daga wurin Allah zuwa gare mu, wasiƙar Allah zuwa gare mu cewa wannan ni ne na rubuta, an cika, an yi komi, an yi signing, an yi stamp. Na qara'uhu, mu karanta mu gane cewa eh wannan daga wurin Allah ne, ya turo ka, ya baka written note. Amma haka kawai ka zo kawai ka ce shi ya aiko ka. Irin wannan abin da suke neman, sai Allah ce ka san abin da yasa ba ma ba su, shine abin da wannan ayar take cewa wa ma mana'ana an nursila bil ayat, ba gazawa ce ta hana mu in sun ce mu yi kaza ba ma yi ba, abin da yasa ba ma yi muna jin tausayin su ne. Illa an kazzaba biha al-awwalu, mutanen farko ne suka riƙa tambayar irin hakan, amma idan an ba su sai su ƙi yin imani. To ni kuma ƙa'ida ce in ji Allah, idan ka ce in baka, to zan sa maka sharaɗi cewa idan fa na baka dole ka yi imani. Saboda asalin imani ana yi da gaibu ne. Amma in ka ce kai ba za ka yi da gaibu ba, sai na nuna maka wani abu a zahiri, sai na nuna maka kuma ka gani, to fa kana ƙaryatawa sai kawai halaka ne. To da suka nema, sai Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wanne ka zaɓa? Sun ce a yi musu, ka yarda a yi musu, amma idan suka ƙi imani kuma zan halaka su?
Ko kuma a bar su kawai ka ci gaba da wa'azinka? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, a bar su in ci gaba da wa'azi. In za su yi imani su yi imani, wanda ba zai bai bari, amma a halaka mun su ni ba na so. To Allah kuma yana jin tausayin wannan al'ummar ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai Allah ya ce abin da ya sa muka ki ba su shine muna jin tausayin su ne sama da al'ummomin baya. Al'ummomin baya muna ba su suna ƙaryatawa sai in halaka su. Ku kuma ba na so in halaka ku. Don haka shi yasa in kuka nema ba zan yi ba. In za ku yi imani ku yi, wanda ba zai yi ba sai kar ya yi imaninsa, in ya zo lahira ya same ni, amma ba zan muku azabar duniya ta hanyar halakawa ba. Kuna fahimta? Don haka ni sai in riƙe ayata, wanda zai ga dama ba zai imani bai riƙe kafircinsa in ya zo ma haɗu, amma ba zai zo ya jawo wa sauran mutane kuma a je a halaka su gaba ɗaya ba. A'a, wanda yake so ya yi imani zai yi ko bai ga wata aya ba, saboda ba ayar da ta wuce shi Alƙur'ani. In ka ga wannan ya ishe ka ka yi imani, ka yi imani. In wannan bai sa ka yi imani ba, to innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum kullu aya hatta yarawul azab al-alim. Ko duk ayoyin duniyar nan aka ba su ba sai za su yi imani ba. To shi yasa Allah ya ce abin da ya hana kenan, kaga ba duk abin da suka nema sai a yi musu ba. Akwai waɗansu abin da suka nema aka yi musu. Iqtarabati sa'atu wan shaqqal qamar, tun a farko farko kenan da suka kalubalance shi, suka ce da shi idan da gaske kai manzon Allah ne, to ka sa wata da yanzu muke gani nan gashi nan ana dandali ne ana hira, ga wata nan kowa yana ganin ta. Sai suka ce ka sa watan ta tsage, idan ta tsage ta rabe biyu, yanzu ga wata muna gani, wannan watan ba wani daban ba, kuma dukkanmu duk garin nan kowa ya gani, a ga ya tsage. To in muka ga haka za mu yarda da cewa kai annabin Allah ne. Kuna fahimta? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙi Allah, kawai sai Allah ya yarda, kawai sai aka ga sama, sai aka ga wata ta fara tsagewa, ta tsage kuma ta faɗo. Shine iqtarabati sa'atu wan shaqqal qamar. Shi yasa masu bincike na sama jannati suka ce sun gano a jikin wata akwai crack ɗin da yake nuna akwai lokacin da a tarihi ta taɓa fashewa. Gashi na Alƙur'ani, iqtarabati sa'atu wan shaqqal qamar. A zamanin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam aka yi haka. Da suka zo suka ce kai, wa in yarau ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir. Sun ga ayar suka ce a nuna musu, sai aka nuna suka ce ka ashe wannan babban matsafi ne, kaga kamar da gaske mun ce wata kuma gashi fa kamar da gaske, wannan ya iya tsafi. A madadin su yi imani fa su yi kalmar shahada. Wanda Allah ya shirye shi idan ya ga aya a lokacin sai ya yi imani. Lokacin da aka tara matsafa a ƙasar Masar, aka ce da su kowa ya kawo abin da zai iya nuna bajinta don ya kure Annabi Musa. Annabi Musa yana da wata sandarsa da ya jefa ta a gaban Fir'auna sai ta zama macijiya, sai ce a je a nemo masa manyan matsafa su kure Annabi Musa. Kawai da suka zo sai suka jefar da sanduna irin yadda shi yake yi din. Fa'alƙau hibalahum wa isiyahum, wani ya zo da sanda, wani ya zo da igiya ya jefa ta. Kawai sai suka zama macizai, kuma bi sihirin azim, kuma macizai manya-manya. Wannan abun sai da ya razani Annabi Musa. Fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa, Annabi Musa sai ya ji tsoro ya ce kai, anya wannan ba za su iya gamawa da ni ba. Sai Allah ce da shi la takhaf, kar ka ji tsoro, wa alqi ma fi yaminik, jefar da sandar hannunka nan. Sandarsa kuma yar karama ce. Wannan manya-manyan, waɗannan manya-manyan da suke gani na macizai ɗin, kawai sai ta fara fa'ida hiya talqafu ma ya afikun, duk abin da suka jefa sai ita kuma ta rinka haɗiye su. Ai shi ma da Musa bai san me zai faru ba, kawai Allah ne ya nuna masa kar ka jamu. Yana jefarwa sai ta fara haɗiye su. Su a tsammanin su ta yiwu da ya jefa nasa su sai su daina motsi, sai tasa ta rinka motsi.
Kaga ai shi ma yayi nasa. To da ta zo sai tana haɗiye su gaba ɗaya. To su kuma sun san menene tsafi, sun san menene gaskiya. Saboda haka in kai tsafi fiye da na matsafi, ya san wannan tsafin ya fi ƙarfinsa. Amma in kai abin da ba ma tsafi ba ne, to ya san wannan fa gaske ne. Sai suka gano cewa wannan abin gaskiya ne, don in a tsafi ne ba wanda ya kai su a duniya. Sannan ba tsafin da zai zama wai sai rinka haɗiye nasu kuma shi bai ƙara ƙiba ba, kuma nasun ya tafi kenan. A'a, wannan sun tabbatar, suna ganin wannan kawai sai duk suka faɗi kamar sun haɗa baki. Fa ulqiyas saharatu sujjadan, sai dukkan suka faɗi suka yi sujada, qalu amanna. Haka ake yi wa ayar Allah. In ka gani da gaske, to su ma Laraba da suka gani, a madadin da suna gani sai su ce me? Sai su faɗi su ce amanna bi rabbil alamin. To su kuma qalu sihirun mustamir, suka ce sihiri dai har yanzu ana kai, ga wani kuma an sake wani, sihiri dai ana ci gaba. To shine daga baya sai Allah ya ce tunda suna ƙaryatawa, to fa su kiyayi suna tambaya, ana musu abin da suke tambaya, su kuma ba za su yi abin da suka yi alkawari ba, zan fa halaka su. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haɗu da tausayi irin nasa, kuma ya dace da tausayin da Ubangiji ke wa al'ummarsa. Shine Allah ya ce daga yanzu ba zan sake turowa ba, ko sun nema ba zan yi don su ba, wanda yake so zai yi imani ko ban turo irin wannan ba. Amma dai sun ga ana iyawa kan sun sani, tunda sun ga an yi a baya. Amma nan gaba ma mana ana an nursila bil ayat, ba abin da ya hana mu mu rinka yi, kar ka ɗauka gajiyawa ce, a'a, ko ba ma taimakon ka ne a kai, a'a, za mu taimake ka, amma ba ta turo irin wannan ba. Saboda da muka yi haka wa 'yan baya sai suka ƙaryata. Shine Allah ce wa ataina thamudan naqata mubsiratan. Ai ga misali nan, mun ba wa thamudawa taguwa mubsiratan, bi ma'ana ayatan bayyinatan wadiha, suna ganin ta a fili, ba boyayyen abu ba ne, sun san ba sihiri ba ne. Fazalamu biha, amma sai suka kafirce duk da ita. Ga taguwar aya ce da suka nema, su suka ce fakti bi ayatin in kunta minas sadiqin, ka zo da wata aya, ka zo da wata mu'jiza idan da gaske kake yi cewa kai annabin Allah ne. Shikenan sai Allah ya ce hadhihi naqatu, hadhihi naqa laha shirbun wa lakum shirbu yawmin ma'lum. Shikenan ya zo ya ga musu ya ce hadhihi naqatullahi lakum ayatan, ayar da kuka neman gashi Allah ya baku taguwa. Dama babban buƙatar ku shine ruwa, to ga ta nan nan laha shirb wa lakum shirbu yawmin ma'lum. Yau za ta shanye ruwa, gobe kuma sai ta baku. Yau idan tana shan ruwa sai ku ɗebi ruwa, gobe in ta gama sha ko kuma sai ta rinka baku madara. Wala tamassuha bisu, amma kar ku nuna wa Allah kafirci, kar ku taɓa ta. Fazalamu biha, sai suka kafirce wa Allah a kanta. An gane ko? To shine Allah ya ce fazalamu biha wa ma nursilu bil ayati illa tahwifa. Dama muna aiko da ayoyi ne fa kadai saboda mu tsoratar da mutane. Kar su ɗauka muna aiko da ayoyi ne saboda wasa. Duk ayar da kaga mun aiko da ita to da gaske ne. Idan ba ku ji tsoro ba kuka yi yadda kuka ga dama, to za ku ga kuma abin da ba ku so ba. To a cikin waɗannan ayoyi mun ji a cikin ayar farko Allah ya ce babu wata alƙarya da Allah yake aikowa face shine mai halakar da su. Min qarya atat an amri rabbiha wa rusuli fahasabnaha hisaban shadida wa azabnaha azaban nukra. Ita ke fassara maka wannan ayar. Allah ya ce ai ba alƙarya ɗaya ba ne, ba biyu ba ne, da yawa daga cikin alƙaryu a baya atat an amri rabbiha, waɗanda suka kangare akan umarnin Ubangijinka, fahasabnaha hisaban shadida, sai muka sa suka ɗanɗana kuɗarsu, wa azabnaha azaban nukra, kuma muka yi musu azaba mai muni. To.
To wannan shine irin abin da Allah ya wa 'yan baya, kuma suna da yawa. Shine wa in min qaryatin illa nahnu muhlikuha. Duk alƙaryar da kaji Allah ya halaka a baya, duk alƙaryar da kaji an gama da ita a baya, Allah ne ya halaka ta. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa kam ahlakna qablahum min qarn. Guda nawa ne kan alƙaryu waɗanda aka halaka gabanin waɗannan? Hal tuhissu minhum min ahad? Akwai wani daga cikin alƙaryu ko civilizations da Allah ya gama da su a baya wanda yanzu kake jin ɗuriyarsu? Ina ce yanzu duniyar ba mai magana sai mu kaɗai. Mu kaɗai ne muka rayu a duniyar. Kallazina min qablikum kanu akthara minkum. Waɗanda suka rayu a bayan ku fa sun fi ku yawa. Wa ashadda minkum quwwatan, kuma sun fi ku ƙarfi. Wa akthara amwalan wa aulada, kuma sun fi ku yawan dukiya, sun fi ku yawan 'ya'ya. Duk abin da ake gadara da shi sun fi ku. Amma yanzu Allah ya gama da su kuma ko ɗuriyarsu ba ka ji. Shine wa kam min qaryatin ahlaknaha faja'aha ba'suna bayatan aw hum qa'ilun. Guda nawa ne alƙarya da Allah ya halaka su, sai dai kawai azabar Allah ta zo musu, ko suna baccin rana ko suna baccin dare, sai ta zo musu kwatsam, ba su taɓa tsammani ba, lokacin hutu ana cikin bacci, ashe Allah ya gama shiryawa cewa mala'ika ya zo ya gama da su. Shine wa in min qaryatin illa nahnu muhlikuha qabla yawmil qiyamah. Wannan tun kafin azabar tashin kiyama ne. Aw mu'adhibuha azaban shadida, ko mu mata azaba, azaba mai tsanani. Idan Allah ya ga dama sai ya ɗora bayinsa a kansu su zo su lallasa su. Wannan bayin sawa'un bil adama ko ya turo wani daga cikin rundunoni nasa, ko iska ko ruwa, ko ya ɗora musu yunwa, ko ya ɗora musu fari, ko ya ɗora musu cututtuka. Duk wani yana cikin abin da Allah zai iya, kuma ya yi a baya an gani. Ga yadda Allah Maɗaukakin sarki da annabi, mutanen Annabi Musa, Fir'aun, da suka kafirce, in suka ƙi, Allah ya rinka nuna musu shine azaban shadidan, azaba kala-kala. Walaqad akhadna ala fir'auna bis-sinin, aka kama su da fari, a yi rashin abinci, wa naqsin min thamarat, da wahalar abinci, tsadar abinci da kuma wahalar samunsa. Sannan fa arsalna alaihim tufan, aka riƙa musu ambaliyar ruwa. Sun yi ta damuwa ba a yi ruwa ba, da aka zo yin ruwan sai aka yi ruwa mai yawan da ya fi ƙarfin bukatarsu, sai rusa musu gidaje. Wal jarad, aka aiko musu da fari. Wal qummal, aka aiko musu da ƙwarƙwata. Fari sai su cinye, sai an bari kun gama yin noma, daidai ya fudo kafin a ce lokacin da zai fara yin nuna da za ku yanke, sai fari su zo su cinye, ko su cinye ganyen sai ya yankwane, sai ya zama duk 'ya'yan ba zai fitar da amfani ba. Da an yi fari, shine asinin. Daga baya sai aka zo aka yi ruwan, sai Allah ya bari sai da ruwan ya kai, sai ya jawo kuma abin da ya fita sai ɗan kaɗan. Idan ka shuka masara ƙwaya ɗaya, ba tana fitar da goyo, goyon kuma a jikinsa akwai 'ya'ya ɗaruruwa ba, to sai ka yi goyo sai zama sai totuwa, sai ɗan kaɗan a jiki, shine naqsin minas samarat. Ai sai Allah ya bayar kafin take yabanya. Sannan daga baya sai Allah ya zo kuma ya tura musu, wato fa arsalna alaihim tufan, sai ayi ruwan mai yawa, sai ya cinye gonakin, sai ya cinye gidajen. Wal jarad, sai Allah ya bari sai ta yi kyau. Misali kai ne ka yi noma, ka sa taki, ya gama yin kyau, Ka san fara kuma ta fi son cin wanda aka sa taki yayi kyau ɗin. Sai Allah ya turo musu fari sai su cinye. Wal qummal, sai Allah ya turo muku a jikinku kuma sai ya turo musu kwarkwata. Kwarkwata ba fa kwarkwata ɗaya, biyu, uku irin wanda za a daka a jikin kai ko a sa a jikin tufafi ba. Sai zama har cikin abincinka in zaka ci abinci sai ga kwarkwata. Tunda har ka ga Allah ya faɗe shi a nan, ai ba ƙaramin kwarkwata ba ne. Ka san kuma ai yawa ne a ce kai yanzu haɗaɗɗe ka zo kuma ga kwarkwata duk tana bin ka. Wadda fadi'a, sai Allah ya turo musu kwaɗi kuma. Wannan dukansu bayin Allah ne kuma ba kowa ba ne, kai ka ɗauke su wulaƙantattu. Amma sai Allah ya turo su from nowhere kawai, sai in an yi ruwa sai a yi ruwan kwaɗi. Kana kwanciya a kan gado sai ka ji kwaɗi sun hana ka bacci. Ka zo daidai ka ɗebo ruwa sai ga kwaɗo yana tsalle a ciki. Za ka ci abinci ka ga kwaɗi. Shine wadda fadi'a. Waddam, Allah kuma sai jarrabe su da ruwa, ai da jini. Ruwan da za su sha sai su ga duk ya ɓaci da jini. Duk wannan fa Allah yana musu ne, shine ma'anan wa ma nursilu bil ayati illa tahwifa, don Allah ya tsoratar da su ne su dawo ga Allah. Ma'anar Allah yana turo irin wannan shine falaula idh ja'ahum ba'suna tadarra'u. Abinda Allah yake so fa kawai shine ku dawo ku risina, ku kaskantar da kai, sai ku ce Allah mun tuba, walakin qasat qulubuhum, amma su sai zuciyarsu sai ta kekashe. Shi yasa Allah da ya tara waɗanda ya ce ayatin mufassalat, ayoyi ne daki daki, wannan bayan wancan, wancan bayan wannan, haka aka rinka jera su. To irin waɗannan ayoyi shine Allah ya ce duk waɗanda ya turo musu sai suka ƙaryata, to illa nahnu muhlikuha aw mu'adhibuha azaban shadida, kana zalika fil kitabi masdura. Wannan a rubuce yake, in an yi to sai Allah ya yi. Shine Allah ce to ku Allah ba zai muku ba, shi yasa ba ma ko kun nema ba za a baku ba. Wannan wa ma mana'ana an nursila bil ayat, wannan shi yake ƙara tabbatar maka da rahamar Ubangiji ga wannan al'umma. Wato duk abin da zai iya zama mana bala'i, Allah ya san shi sai ya tare shi tun daga farko. Ba ƙaramin bala'i ba ne ku ƙalubalanci Allah kuma Allah ya amsa muku ya ce muku mu yi. Kai ka san ai baka isa kai faɗa da Allah ba. To shine Allah ya ce ko kun ƙalubalan shi ba zai amsa ba. Sun yi ta nema sai Allah ya ƙi ya tanka. Suna nema a yi musu aya sai Allah ya ƙi. Shikenan sai a zauna lafiya. Za su yi ta isgili kan su ce cewa in manzo ne to me yasa ba zai yi wani abin kirki ba. An gane ko? Falaula ulqiya alaihi aswiratun min zahabin aw jaa ma'ahu almala'ikatu muqtarinin. Me yasa ba za mu ga ana jefo masa da kayan ado da kayan kawa irin na zinari bai za mu rarraba wa matanmu? Shi bai baya ba da komi, kawai annabi suna kalubalanta suna so amma da gaske yi a ba su ne. Su duk damuwansu duk abin da ka ji sun nema ba abubuwan da suka shafi duniya ne. To shi yasa Allah yake cewa walaula an yakuna nasu ummatan wahida laja'alna liman yakfuru birrahmani libuyutihim suqufan min fiddatin wa ma'arij 'alayha yadhharun. Inda ba don inna musu hakan duk kafircewa za su yi ba, duk duniya ma kafircewa za a yi, da dukkan su sai mu ba su, sai zama ma gidajen su na azurfa ne da zinari. To amma Allah shi yasa saboda tausayinsa gare mu sai ce ba zai yi ba. Shine wa ma mana'ana an nursila bil ayat illa an kadzdzaba biha al awwalun. Sai Allah ce wa atayna samudan naqata mubsira. Samudawa ma sun nema ai sai muka ba su, kuma sai muka ba su ita a fili. Fa zalamu biha, sai suka yi butulci game da ita. Kamar yadda muka karanta tare da ku a baya, Samudawa su ne mutanen Annabi Salih alaihi salam. Shi ne wanda ya zo bayan Annabi Hud alaihi salam. Shi ne wanda ya zo ga mutanen Alhijir.
Alhijir wani gari ne da wata ƙasa ce wanda yanzu babu ita, amma tana nan a tsakanin Tabuka da Madina na yanzu kenan. Shi yasa wurin yana nan a ƙasar Saudi Arabia, a ƙarƙashin jihar Madina, garin da suka zauna. Mutane masu son kallon abubuwa na tarihi suna zuwa su je su ga wurin da gidajensu irin wanda suka yi na duwatsu tun irin wa'ancan shekarun sun yi haka. To su sai suka ƙalubalanci Annabi Salihu, suka ce da shi wa inna zunnuka laminal kadhibi, mu muna gani ƙarya kake ba, ni ne nake ƙarya? Shine sai suka ce da shi inda gaske kake yi to ka zo mana da wata aya mai ban mamaki wanda kowa a nan zai ga abin mamaki. Shikenan kawai sai ya zama daga cikin dutse, ba wai daga gidansa ya fito ba, yadda ki dutse kawai sai aga taguwa ta fito. Ba haihuwarta aka yi ba, ba kuma ba kowa ce ta zo daga wani gari ba, ita kaɗanta kawai ta fito. Sai ce to ga ta nan. A kai, lallai abin mamaki. To za ku yi imani? Suka ce za mu duba mu gani. Suka ce to ai ba mu ga muna wani amfana da ita ba, kawai taguwa kar ta zama fa ba na gaske ba ne ba. In na gaske ne ya ba mu ga tana rayuwa kuma ana shan nono ana abubuwa ba. Sai ce shikenan, za ta ci gaba da riƙa baku nono amma kar ku taɓa ta. To akwai 'yan iska a garin, akwai su matsiyata su tara, wani gang ne na waɗansu, wato ka la ilaha illallah, an daɗe ana matsiyata a duniya. Allah ce wa kana fil Madinati tis'atu raha, akwai waɗansu mutum tara matsiyatan ƙarshe a cikinsu. Yufsiduna fil ardi, dama 'yan ta'adda ne, wala yuslihun, ba sa gyara sai dai a ɓata. Kowa ya san su a garin. Qalu taqasamu billahi, sai da suka rantse suka ce ba za a zo garin nan a zo a canza mana mu fa akwai yadda muke so a yi tsarin rayuwa, haka kawai mutum ba zai zo ya canza mana abubuwa ba, za mu kashe shi. Shine lanubayyitannahu wa ahlihi, za mu kashe shi kuma za mu kashe taguwar. Da yana so ya canza mana gari kawai ana samu ana shan iska, yana so ya hana mutane shan iska, ba za mu yarda da wannan ba. Suka ce cikin dare za mu bi dare mu kashe shi, shine lanubayyitannahu wa ahlihi thumma lanaqulanna liwalihi ma shahidna mahlika ahlihi. Sai mu zo mu gaya wa ƴan uwansa mu ce wallahi ba mu sani ba ya aka yi ne, sai mu zo ta'aziya mu ma. Ka san wani in ya kwargo ta kuma sai ya zo tare da shi, za a yi komi da komi, ana ta'aziya yana haka kuma tare da shi aka yi. Su ma haka suka ce za su. To sai suka zo da suka taru sai suka ce to waye zai fara kashe ita taguwar? To idan ba aka ashqaha, sai wanda ya fi su gaba ɗaya gang leader sai ce ni zan gama da taguwar, ko kuma ku taru a kan shi. Shi wanda ya fi su gaba ɗaya kenan. To sai tashi shi kuma wallahi sai je soke ta. Fakazzabuhu, suka ce ƙarya kake yi baka isa ba. Suka soke ta kuma suka ce ya Salihu itina bima ta'iduna, ba kana ta mana barazana wai za a yi mutu ba za a to a mutun kawai, a mutun na an kashe ta. Wannan shine yadda suke wa ayoyin Allah. Allah zai bari al'umman manzan Allah a yi haka? Allah ba zai bari a kangare a yi haka har Allah ya kama mu ba. Shi ne yasa Allah ya ce ba zai yi ba. Kawai sai ya soke ta. Suka ce ya Salihu, ina ce azaba ce, itina bima ta'iduna. Wannan alkawarin mun daɗe muna jin ana alkawari ba mu ga zahiri ba, a yi ta kawai. In kunta mina sadiqin, in gaskiya kake yi. Kafin a zo wannan fa in ya zo yana wa'azi sai su saurare sai su ce ya Salihu kar kun tafi na marjuwan qabla hadha, da dai muna ganin maka tsammani kamar za kana da future mai kyau.
Da ka tashi mutumin kirki, ana gani kamar za ka zama wani abu, amma gashi ka zo ka koma wa'azi kuma. Da muna maka tsammani za ka zama nagari, amma zo abin da za ka koma kenan. A tanhana an na'budu ma ya'budu aba'una. Yanzu abin damuwarka shine ka zo ka hana mu bauta wa abin da muka ga dama, abin da iyayenmu suke kai. To wannan shine misalin da Allah ya bayar akan yadda 'yan baya suka riƙa yi. Ku kuna so a yi haka da ku? Shi yasa Allah ya ce wa ma mana'ana, shi yasa mu ba za mu yi muku ba. To me yasa Allah ya zaɓi Samudawa? Ai ba su kaɗai halaka ba, kuma kafin ya halaka su ai sai da ya Adawa. Shi yasa shi ma Annabi Salihu sai da ya ce wadhkuru idh kuntum, menene ya ce da su Allah ya kawo ku min ba'di adin wa bawwa'akum fil ardi tattakhiduna min suhuliha qusura. Ai bayan Allah ya halaka Adawa ne ya kawo ku. Don haka Adawa sun riga shi. Me yasa Allah bai ba da labarin su ba? Sai ya ce ai mun ba wa Samudawa taguwa. Bai ce bai fara da Annabi Hudu ba, saboda Samudawa ne aka ba su taguwa. Su mutanen Annabi Hudu su ba abin da suka kalubalanta aka ba su, sun yi kafircinsu ne. Shi yasa Allah sai bai faɗe su a nan ba, saboda ba su dace da wannan misalin ba. Duk da cewa Allah ya halaka su su ma, amma su ba a ba su irin abin da aka ba wa mutanen Annabi Salihu alaihi salam ba. Ina fata ana fahimta. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki yake cewa mutanen Annabi Salihu su suka fi dacewa da misali da su. Na farko, saboda mutanen Annabi Salihu Larabawa ne irinku. Na biyu, mutanen Annabi Salihu sun zauna a gari kusa da ku, don haka kuna bi ta garinsu kuna gani. Don haka sun fi dacewa da misali da ku, kuma sun fi dacewa da cewa su suka tambayi aya aka ba su kuma ta zama musu sanadiyar halaka. Don haka shi yasa Allah sai bai faɗi misali da waɗansu ba sai da su. An fahimta? Wa ataina samudan naqata mubsiratan fa zalamu biha wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa. Wannan darasin na ƙarshe yana da kyau mu tashi da shi a nan a matsayin babban darasi gare mu. Ashe Allah yana matuƙar ƙaunar mu. Ashe Allah yana jin tausayin mu. Ashe Allah yana jin ƙanmu. Wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah ya yi alkawari ba zai halaka mu irin yadda ya riƙa halaka mutanen baya ba. Yanzu wa'azi a nan shine, ta yaya mu kuma kwalliya za ta biya kuɗin sabulu? Ta yaya za mu nuna wa Allah mun gode? Inda ba don wannan rahamar ta Allah ba da ya ce wa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah ya ce ba zai mana azaba ba alhali manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana tare da mu a cikin wannan al'umma, kuma ba zai mana azaba ba alhali muna istighfari. Ashe abubuwan da suka sa Allah ya kiya mana azaba abubuwa biyu ne. Albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a cikin mu wa anta fihim, wanda ya ce wa ma mana'ana an nursila bil ayati a cikin wannan zamanin naku, dalili na ɗaya kenan. Na biyu kuma muna istighfari, muna tuba ga Allah. Wannan ya nuna jama'a mu tuba ga Allah. Me yasa za mu tuba ga Allah? Shine Allah ya ce akwai alƙarya da yawa fa ko da ba a je tashin kiyama ba kuma ba a halaka su ba fa, amma fa au mu'adhibuha azaban shadida, muna iya mu bar su ba a halaka su ba amma ana musu azaba. Mun kuma faɗi harsasan da Allah ke amfani da su wajen yin azaba. Yanzu waɗannan harsasai ba su fara taɓa mu ba? Yunwa ba ta taɓa mu? Tsoro baya taɓa mu? Rashin aminci da kashe-kashe baya taɓa mu? Waɗannan abubuwa da suke damun mu, Asalin abin da zai zamo mana maganinsu wallahi shine mu tashi mu yi addu'a, addu'a ta gaske. Yanzu abin tsoro shine wannan magana ta ta'addanci da kullum muke ta tsoratarwa da cewa idan ka ji ana yi a wani wuri, ka riƙa tunawa da cewa 'yan uwanka ne fa, baka fi su da komai ba, kai ma jarabawar tana iya zuwa gare ka. Ba su suka jawo ta same su ba, Allah ne ya kaddara. Inda su suka jawo, kai ma ka jawo, me yasa taka bata zo ba? Idan kuma akwai wani laifi ne da suka yi yasa aka musu, kai ma kana irin laifin. Don haka kai ka fara tanadi, idan naka ya zo ya za ka yi? Haka ta zo ta same su, suka gudu suka bar gidajensu, suka bar iyalansu, suka fantsama a cikin garuruwa da ƙauyuka da birane. Wani mai arziki ne ya dawo matalauci, wani mai gida ne ya koma kwana a bakin titi, wani mai bayarwa ne ya koma mabaraci, wani uba ne ya koma bai da ‘ya'ya, wani ɗa ne wurin wani amma ya koma maraya, wata mata aure ce amma ta koma bazawara marar miji. Me yasa wannan abun? Saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya ga damar ya azabtar da mu da irin abin da yake so. Babu wani abu da yake faruwa a wannan duniya ba tare da yardar Allah da izininsa kafin ya faru ba. Kuma ba wani abu da yake faruwa da zai zama laifin Allah ne, laifinmu ne, saboda Allah baya zalunci. Idan ka ga musiba ta same mu, fa bima kasabat aydikum, abinda hannayenku suka tsirfata ne. Idan aka ce hannayenku, ko ku dukkanku kuka yi laifin, ko kuma wasu daga cikinku suka yi kuma ba ku hana su ba. Masu laifi waɗanda za su iya jawo fushin Allah daga cikinmu suke. Don haka tun da muka yi shiru suna yin laifin, to ya zama kamar a madadinmu suke yi, suna wakiltar mu ne. Don haka idan azaba ta zo za ta haɗa gaba ɗaya ne. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Yanzu menene magani akan halin da muke ciki? Muna da manya-manyan matsaloli, musamman yankunan da yake da rinjayen musulmi. Amma matsalar da tafi komi girma daga cikin matsalolinmu shine abin da ake jin tsoro a kan nan gaba ya fi yawa sama da abin da ma yanzu ake ciki. Yanzu halin wannan ƙasar, hasashe na yadda masu riƙe da madafun iko suke riƙe da al'amuran da suka shafi gwamnati da mai da hankali akan damuwar mutane na yanzu, wanda shine asalin abin da mutane suke buƙatar a ce akwai gwamnati a ƙasa, shine security of lives and property, da kuma mutum ya ji cewa yana da aminci a matsayinsa na ɗan ƙasa. Wannan hope ɗin yana so ya disa shi. Kuma mafi girman abin da za ka rasa a duniya shine ka rasa hope. Duk wahalar da kake ciki, idan kana tunanin gobe za ta fi ba, idan za ta fi yau kyau, ko jibi za ta fi gobe, to wannan zai sa ka riƙa jin akwai ɗan sanyi. Amma halin da yanzu mutane suke ciki a ƙasar nan shine ana tsammanin ta yiwu gobe za ta fi muni, saboda gara jiya akan yau, gara shekaran jiya akan jiya, gara shekaran jiya waccan akan shekaran jiya. To haka ake tsoron ta yiwu gara yau akan gobe, ta yiwu kuma gara gobe akan jibi. Idan abin ya kai can gaba, Allah ne kaɗai ya san. Idan a yanzu gwamnati tana ta hankoron neman hanyoyin da zai sa a zaɓe ta ta zarce, amma suke riƙon sakainar kashi wa al'amuran da suka shafi rayukanmu da jininmu da kuma ci gaba da rayuwarmu, existence kaɗai. Idan suka samu dama suka sake dawowa, wanda ba damuwarsu ba ce su zarce, shi kuma a lokacin me za su yi? Wannan ya kamata mutum ya zama yana da hankali. Kai ka ce au mu'adhibuha azaban shadidan ya riga ya tabbata a kanmu. Kamar Allah ya riga ya fara saukar mana da azabar ta hanyar hannayen waɗansu daga cikinmu. Ba abin da zai iya kau da irin wannan halin da muke ciki wallahi sai tsantsar addu'a tsakaninmu da Allah. Mun sha faɗa cewa wajibi ne akan al'umma, idan Allah ya fara nuna musu irin wannan, ana nuna musu ɗan yatsa, To falaula idh ja'ahum ba'suna tadarra'u, su komo gaban Allah, su san Allah ne kadai zai iya, su yi kuka a gabansa, kukan kaskanci, su nuna damuwarsu, suna neman Allah ya yi, saboda sun tabbatar Allah zai iya. Saboda idan akwai ɗagutai da suka nuna fin ƙarfi da ana gani cewa ba za a iya karya su ba, Allah ya karya waɗanda suka fi su ƙarfi a baya. Shine abin da ayar da muka karanta a farko, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa in min qaryatin illa nahnu muhlikuha. Gari gaba ɗaya ma fa mu za mu iya halakawa, ballantana ɗaiɗaikun mutane da suka zama alaƙaƙai a cikin garin. Allah ya yi zaɓen ɗauki ɗaiɗai ya kashe ɗagutai a kowane zamani in ya ga dama, su ma na yanzu Allah zai iya da su. Wajibi ne akan al'umma mu tashi ko don dalilin addininmu ya ci gaba, wanda yake da barazanan yaya addinin zai zama a nan gaba, ko don al'umman musulmi da waɗanda suke da rauni, don Allah ya ce ana iya tashi a yi jihadi ko don saboda a kare haƙƙin masu rauni. Wa ma lakum la tuqatiluna fi sabilillah wal mustad'afin. Me yasa ba za ku tashi ku yi yaƙi saboda Allah da kuma saboda kare haƙƙin masu rauni ba? Saboda haka wajibi ne akan al'umma mu tashi mu yi addu'a. Allah ya ce wa anta fihim, yawan salati wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam yana sa Allah ya kawo mutane rangwame. Wahum yastaghfirun, yawan istighfari yana sa a samu rangwame. Sannan a riƙa yin addu'o'i musamman a cikin wannan wata na Ramadan, addu'a na jama'a a cikin alƙanut, addu'a na jama'a idan an haɗu a wuri irin haka, wanda ta yiwu daga cikinmu akwai waɗanda Allah yake jin tausayin al'umma albarkacin irinsu. Idan aka yi addu'a irinsu suna ce amin, ta yiwu Allah ya amsa. Idan muna jin tsoro, waɗanda suka gabace mu sun ji tsoro irin haka, amma Allah ya ce da su ala inna nasrallahi qarib, nasarar Allah tana nan a kusa. Mu ma ba za mu cire hope ba, nasarar Allah tana nan a kusa, amma nemo ta ake yi. Ana nemo ta ne kuma ta hanyar addu'a da kuma kai ka gyara kanka. Allah Ubangiji, muna roƙonka don ƙarfinka. Ya Allah, muna roƙonka don albarkar kyawawan sunayenka. Ya Allah, muna roƙonka don ɗaukaka da buwayar siffofinka. Ya Allah, muna roƙonka don darajar littafinka. Ya Allah, muna roƙonka ka kawo mana sauƙi a cikin al'amuranmu. Allah, ka tsare mana ƙasarmu, ka tsare mana al'ummarmu, ka tsare mana addininmu. Ya Allah, dukkan wanda zai zama mana alaƙaƙai akan addininmu ko ƙasarmu ko amincinmu, Allah Ubangiji, ka nuna mana ƙarshensa. Duk wanda yake so ya ga wulaƙantar mu ko addininmu ko al'ummarmu, Allah ka nuna mana wulaƙantarsa. Allah ka nuna mana ƙasƙanci a kansa. Allah, duk wanda yake son mu da alheri, Allah ka ba shi damar ka mana alherin. Ya Allah, ka ji kanmu kamar yadda ka yi alkawarin za ka ji kanmu albarkacin mu al'ummar annabinka ne. Allah, kana ƙaunar mu saboda annabinka. Allah, ka nuna mana rahamarka. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم إنا نسألك، نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت، لك الحمد ولك الشكر ولك الثناء الحسن، لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم انصرنا، اللهم انصرنا، اللهم نصرك يا رب العالمين. اللهم أعنا، اللهم عونك يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك فرجا، اللهم إنا نسألك من الهم فرجا ومن الضيق مخرجا. اللهم إنا نسألك رحمتك لأمتك. اللهم إنا أمة نبيك، اللهم إنا أمة نبيك، آمنا بك وآمنا بنبيك وآمنا بكتابك واتبعنا سنة نبيك وآمنا بكتابك واتبعنا كتابك واتبعنا سنة نبيك، فاكتبنا مع الشاهدين.
اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم آمنا في بلادنا. اللهم آمنا في مدننا. اللهم آمن المسلمين. اللهم آمن المسلمين. اللهم هون علينا. اللهم هون علينا. اللهم هون علينا يا رب العالمين. اللهم يسر لنا كل عسير. اللهم إنهم قد طغوا علينا وبغوا علينا. اللهم عليك بهم يا رب العالمين. اللهم عليك بكل من بغى علينا. اللهم عليك بكل من طغى علينا. اللهم أنت أعلم بهم. اللهم أنت أعلم بهم. اللهم من أرادنا أو ديننا أو أمتنا أو بلادنا بسوء فأشغله في نفسه واجعل كيده في نحره وانصرنا عليه يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك نصرك. اللهم إنا نسألك نصرك لأنفسنا. اللهم إنا نسألك نصرك. اللهم إنا نسألك نصرك لإخواننا. اللهم إنا نسألك نصرك لإخواننا في كل مكان يا رب العالمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.